Duk mutumin da Allah ya ƙaddara ina son mace, tana ƙaunarsa, ko ita tana ƙaunarsa, shi ma yana ƙaunarta, ko aka samu saɓani, yana son sa, yana son ta, ba ta son shi, ko kuma ita ce take son sa baya son ta, ko saurayi ko budurwa ana samun haka, bazawari bazawara ana samun haka, mata aure mijin aure ana samun haka. To ba wani abu za mu taimaka mutum ba illa mu bashi abin da ya je ya yi. Wannan mun bashi sadaka jariya, idan ya yi Allah ya karɓa, kaga akwai lada a nan. Ko mai gida da yaron gida, wato uban gida da yaro, akan samu wasu haɗa su da babu kyau, haramun ne mutum yana neman abinci ka kore shi. Mai gida jiha kawai ba son yaransa ko ba so ya ci gaba. To duk irin wannan in mutum ya fawwala Allah lamarinsa shikenan. To zan baka laƙanin da wallahi azim in ka yi shi, in Allah da an fice wannan babu, sai dai wani ka yi wa mace ta ji ba ta son ka, wallahi ba zai ba. Budurwarka kai mata ba ta son ka, wa ita din me tana can tana bacci, hankalinta gaba ɗaya na kanka. In ita ma tema ba za ka iya zama a ƙofar gidanku lafiya ba, sai kullum kana tunaninta. In ka wasa ma ka tare a ƙofar gidanta a rinka cewa ya zama mijinta ce. Ke mata aure ki wa mijinki dan ku zauna lafiya, ya riƙe ki hannu biyu, ba wulakanci, ba kyara, ba gwale ki, ba zagi. Kai miji kai wa matarka tema biyayya, tema ladabi, a samu kyakkyawan fahimta, ba wulakanci. In ka ce ta yi ta yi, in ka ce ta bari ta bari, ba shi ne zaman lafiya ba. Me rayuwar ne ta addini wannan ne ba. An gane ai. Yauwa. Saboda haka wannan aya ta Alqur'ani Allah ne ibe Annabi Muhammad ita. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minina. Ya kai wannan annabi, Allah ya isa ma da duk wanda suka bi ka daga cikin mu'mini. To in kai wannan narin zai da Allah ba wanda ba zai ma biyayya ba. Ka ji na gaya maka. Biyayya da ladabi mace za ta yi maka, biyayya da ladabi miji zai miki. Haka saurayi zai wa budurwa, haka budurwa za ta yi wa saurayi, haka bazawari zai wa bazawara, haka bazawara za ta yi masa, haka saurayi zai yi wa bazawara. Kai duk wanda ya kama ai za a yi. Ni dai abin da nake so dan Allah, duk wanda na bashi abu, kai dan Allah, kai dan Allah. Sai wacce za ka aura ita za ka yi wa. In ba za ka aure me fa'idar yin? Ba shi da amfani. Shi yasa nake cewa an ce man dalla alal khairi ka fa'ili, to man dalla alal sharafa shi ma ka fa'ili. Wannan ya shiryar da aikin alheri kamar ya aikata, haka in ka shirya shirya kamar ka aikata. So ni alhairi nake so in shiryar, ba shar ba. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. La ilaha illallah. Anya kuma na baka. Allah wallahi. In ka tashi ka samo ganyen mangwaro guda bakwai, ka wanke hazo na jikin ganyen mangwaron. In ka tashi ka wanke, sai ka rubuta wannan aya a kai: ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kowane ganyen mangwaro wannan zaka rubuta ma guda ɗaya. Idan ka tashi sai ka nemo sassaƙi na kuka, ka nemo sassaƙi na tsamiya, ka nemo sassaƙi na gawo. Kaga uku kenan: kuka, tsamiya, gawo, sassaƙinsu za ka nemo. Sai ka nemo su, ka wanke su, sai ka ajiye su gu ɗaya. In ka ajiye su gu ɗaya, ga wannan ganye guda bakwai da ka rubuta mai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minina. Sai ka sami wato abin da ake ce ma ɗan sarkin itatuwa, sansami, da haka aka fi sanin. Da ka je kasuwa ka ce aban ɗan sarkin ice, za a ce gashi, shine sansami. To in ka samu wannan, alhamdulillah, sai ka zo ka haɗa da wancan sassaƙen nan guda uku, kaga ya zama huɗu. Sai ka dake, ka dake, ka dake shi. In ka dake, sai ka tankaɗe ga tsakin ga garin, sai ka ɗebi garin, sai ka barbaɗa akan ganyen mangwaron nan kafin ka naɗe shi. Ko da ganye sai ka naɗe shi a hankali don kar ya karere. Ka naɗe shi, sai ka ajiye ga su naɗi guda bakwai. To alhamdulillah, sai ka samu nono mai kyau, sai ka rubuta ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina kafa bakwai, sai ka wanke.
Sai ka zuba ruwan rubutun a cikin nonon, sai ka ɗan danƙo wannan sassaƙoƙin da ka lugugwita suka yi laushi, sai ka barbaɗa a ciki, sai ka ce Allah ina tawassuli dan wannan aya wacce ka bai Annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam, kai ma kyauta da ita da masu biyayya a gare shi. Allah ina so matata wance ta yi mun biyayya sai yanda ne da ita. Allah in na ce ta yi ta yi, in na ce ta bari ta bari, ko ba zan zalunce ta ba. Sai ka ɗauka ka sha. Na rantse da Allah sai aka ce fito ki tafi, ƙarya take, ba inda za ta ji. Gabanta ne ma kuma da ta ji kama sai ta ji wani irin shauƙi na ƙaunarka ya kama ta, shi yasa ba ta iya fita ba. Ka gane ai? Yawwa. Saboda haka wannan ganye da ka nannaɗe guda bakwai ɗin nan, in za ka iya sai ka ɗauki ɗaya sai ka buɗe hularka haka sai ka saka ganyen ɗaya sai ka sa. To a nan fa za ka yi aiki, sai ka miƙe tsaye. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka min, sai kayi 1111, sai ka cire shi sai ka ajiye. Allah dan tsarkakan sunayenka, dan kyawun sunayenka, Allah ka mallaka mun wance. In bata ganni ba kar ta ji daɗi, in bata ji magana ta ba kar ta ji daɗi. Allah ka sa kowa da kowa ya rabu da ita sai ni da zan aure ta, ka jarrabe ta da ƙauna ta so na yarda da rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Kai dai addu'a sai ka shafa. Gobe irin wannan aikin zaka yi, ka ɗauki guda ɗaya ka sa, dama ka rubuta. An gane? Kana zama za ka yi aikin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kana yi kana jiyar da kanka, da wani zai girmama zai ji kana yi. Sai ka yi 1111, sai ka cire ka ajiye, ka yi addu'a. Gobe haka za ka yi kwana 7 a jere. An gane? Wannan shi za ka yi. Ke budurwa shi za ki yi saurayinki a ɗaki kina zaune a nitse. Allah ka mallaka mun shi. Ko kasuwa ya je ya ta tunani na, an bai ganni ba ka ji daɗi, an bai ji magana ta ba kada ji daɗi. La ilaha illallah. Ke kuma ki ji tsoron Allah, kai ki yaudare su da yawa, ɗaya zaki wa wanda zaki aura. Kai ma kakka yaudare su, kai ƴan matan da yawa kai tai musu, ɗaya zaka aura. Haka bazori, haka bazawara, haka miji da mace, haka mata da mijinta, haka uban gida da yaransa. Na rantsi ma da Allah an kai wannan aiki kaji, na rantsi ma wallahi ba alfahari ba, wallahi in ka sakalo wuyanta ko la ilaha illallah za ka yi mamaki. A ce ma ba ta son ka, taƙi ka fatak, sai ka saka mata wannan nukiliya, wallahi sakalo wuyanta ko sai ka tausaya mata. Kuma ka kai ramo gayya ka kace a da ba ta so na, ka ganta nan wulakantacce. A ai Allah ne danka ma ita. Allah ne fa ce da manzon Allah ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai wannan annabi Allah ya isa ma, wa man ittaba'aka minal mu'min, da masu banka daga cikin masu imani. Da wannan aya ta zo manzo Allah ya karanta kuma karanta, na rantsi da Allah ƙofar gidan manzo Allah tururuwa aka rinka yi, tururuwa. Kaga da duk duniya ba mai farin jinin manzo Allah, duk duniya ba mai iya maganar manzo Allah, duk duniya ba wanda ake ƙauna kamar shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Amma da Allah ya dafo mu magana sai ta kare. To in ka tashi haka zaka yi. To in Allah da in ka gama waɗannan ganyayyaki guda bakwai sai ka naɗe su, ka naɗe su, ka naɗe su. In aurata za ka yi sai ka kafe ta, ka je ka yi rami mai zurfi sai ka saka a ciki, sai ka dandaɓe ƙasa. To in ka gama ka aure ta ba sai dai in ta mutu ko ka mutu, sai dai in ka mutu ko ta mutu, ba wanda ya zo gunta ne. Bakin jini ma za ta yi, kai kaɗai za ta so, kai ita kaɗai za ka so. To ƙwara kai ma da kai mata ka iya son wasu, yasa na ce ma kar ka so kuwa, ka bar ta tunda ka yi mata wannan, kar ka cutar da ita. Ke ma an kima wannan in sau da ya rinka naci ƙofar gidanku ko wallahi sai ta yi mamaki malam. Wannan na bayar sadaka saboda Allah, saboda manzo Allah. Duk mai san annabi na bashi wannan lakanin. Badda baya san annabi, wanda baya san annabi ne ban bashi ba. Ni na annabi ne, kuma komai na annabi manzo Allah ne. Saboda haka duk masoyan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya jarraba wannan aiki ya kallo. Ko babarka ce ba ta son ka, an kai mata wannan, na rantse da Allah sai ta ce a duniya ba ɗan da take so kamar ka. In babanka ne ba son ka, an kai ma wannan, wallahi sai ya ji duniya in ƴaƴansa 100 sai ya ji kai kaɗai ne ma da abunsa, sai ya fi ƙaunarka. Ko abokinka ne yake ma gani gani, kuma kana son sa dan Allah, kana so ku zauna dan Allah, ku rabu dan Allah da shi, wa an yuhibba lillahi, ka so shi dan Allah, ya so ka dan Allah.
Kuma yana fuffuzga, kai masa. In uban gidanka ne yake nema ya kore ka saboda ya gama cin moriyarka, ka gama daɗewa a gunsa kana ta yi ma aiki, to kai masa wannan. To in Allah da kansa zai gano ma tausayinka, cutar ka yi ba ya tausaya maka, wallahi kuwa ya kawo abu ya ta dankara maka. To wannan shine abin da za a yi. Kuma in Allah ya ni abin da nake so kai mun addu'a. Allah ya sa kuma a dace, Allah kuma ya taimaka.